Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Ɗaya na marubuciya Maryam Abdullahi, wacce aka fi sani da Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan tafiyar su Irfan, tana dawowa wanka kawai ta yi ta sha drugs ɗinta. Bata jima ba bacci ya ɗauke ta. Yazid kuwa sai wajen ƙarfe 10 ya shiga bedroom ɗinta. Can ya hango ta ta yi nisa da bacci. Hawa bed ɗin ya yi ya janyo ta jikinsa yana kallon kyakkyawar fuskarta. Numfashi mai ɗumi ya fesar yana jin wani zallan nishaɗi da wani irin feelings na taso masa, musamman pink lips ɗinta da suka fi tafiya da shi. Daurewa ya yi ya haɗiye abin da yake ji ya ƙanƙame ta a jikinsa. Wani irin daddaɗan bacci ya yi gaba da shi. Yana zaune cikin motarsa cikin shigar wani ɗanyen veil fari tas, sai tashin ƙamshi yake. Agogonsa yake dubawa yana sakin siririn tsaki. Nila ce ta fara fitowa cikin wani dakakken lace ja mai adon fari. Ta yafa veil da jaka duk farare. Fuskarta ta sha light make-up sai ƙamshi take yi. Gaban motar ta buɗe ta shiga, ƙamshinta ya daki hancinsa. Ta ɗago dara-daran idanunsa ya kalle ta, wani shegen murmushi ta sakar masa. Sai da ta je dab da fuskarsa, ta kama lips ɗinsa na ƙasa ta tsotsa na minti 2 sannan ta sake sa. Ido cikin ido ta ce, "Morning dear." Daga haka ta juyo da kai kamar ba ita ta yi ba. Yazid kuwa yanzu abubuwan da Nila take masa har sun daina ba sa mamaki. Gaba ɗaya yarinyar kullum canza masa tunani take da sababbin salonta. Har in ta wani abun sai dai ya zuba mata ido. Ƙaramin murmushi ya saki ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ya yi maganar ƙasa-ƙasa, ta wani juya ido cikin wani salo ta ce, "Suna nan suna kewar mahaɗinsu over." Wata dariya ya saki cike da jin daɗi ya ce, "In kuwa haka ne yau ki ce su tanadi mahaɗinsu da kyau saboda yau rana ce ta musamman a gare su." Fari ta masa da ido tana niyyar magana Mofi ta fito. Gani ta Yazid ya tamke fuska kamar ba shi ne yake dariya yanzun ba. Taɓe baki dai ita ma ta haɗe rai. Mofi tana zuwa ta buɗe gaban motar cike da gadara ta ce, "Ke, tashi ki fito." Nila ta sake muskutawa ta ciro lollipop daga jakarta ta jefa a baki tana tsotsa. Cikin wani salo, tuni ta sake hasala ta ce, "Ke, na kula kanki rawa yake yi. ‘Yan kwanakin nan kina jin kanki kamar wata isasshiya. Za ki fito ko sai na janyo ki?" Wani irin murmushi Nila ta saki cike da tsiwa ta ce, "Haba, kamar wata ‘yarki?" Sakin baki Mofi ta tana kallon ta kafin ta saki kwafa ta ce, "Ke, waye sa'anki a nan? Ko gidanku ba a faɗa miki ba? Ko gidanku ba a faɗa miki babba ne yake zama a gaban mota ba?" Hararta Nila ta yi ta ce, "To ko kuma ke ba a faɗa miki ba? Bari in tuna miki in kin manta, da uwar gida kike magana, ba daga baya aka auro ni ba, ba ragowa ta kika tarar ba." Mofi ta saki baki da hanci ta ce, "I lallai, yaushe kika girma ne yarinya?" Ido cikin ido ta ce mata, "Sanda na zama cikakkiyar mace." Tsawa Yazid ya daka musu ya ce, "Za ku min shiru ko kuwa sai kun sa min ciwon kai?" Taɓe baki Nila ta yi tana turo baki, Mofi kuwa kallon Yazid ta ce, "Honifi, Allah wannan yarinyar na rasa me yake damunta. Da na mata magana sai ta ringa min rashin kunya kamar wata sa'arta. Ji fa daga mata magana yadda ta taso min tana masifa." Yazid kallon Nila ya yi da ta wani ci uban magani tana tsotsar alewa. Shi kansa yanzu mamakin yarinyar yake. Dan a da sanin da ya mata magana ma bata dame ta ba. Balantana tsiwa. Tamke fuska ya ce, "Tashi ki koma baya." Mofi ta saki murmushi tana jijjiga kai, Nila kuma kamar ba da ita yake ba. Sai ma jan bel da ta yi ta ɗaura tana sake gyara zamanta. Yazid kallon ta ya ringa yi cike da mamaki. Mofi kuwa da take tsaye ta wani saki salati ta ce, "Gaskiya Honifi, ka ɗau mataki akan wannan yarinyar, sam ta raina ka da yawa." Ɗaure fuska ya sosai ya ce, "Ba magana nake miki ba." Ta ɗago da kanta ta kalle sa, hawaye ya fara taruwa a idanunta. Jikinsa ne ya yi sanyi, ta kunce belt ɗin a fusace ta bangaje Mofi ta wuce cikin gida. Da kallo ya bi ta baki a buɗe, Mofi kuwa shigowa ta yi ranta ƙal ta kalle su ta ce, "Rabu da ita Honifi. Dama wajen momin ne ba ta son zuwa, in ban da haka ta yaya za ta zauna tana ja in ja da manyanta?" Wani mugun kallo ya watsa mata da ya ba ta mamaki. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ɓalle murfin motar ya fita. Tamkar mafarki haka take kallon sa baki buɗe, ta ma rasa tantance me take gani. Yazid kuwa yana shiga part ɗin Nila ya jiyo kukanta a bedroom. Shiga ya yi ya tadda ita kwance. Ta kwance ɗaurin ɗankwalin da ta yi hawa kan.
Ta kwance ɗaurin ɗankwalin da ta yi. Hawa kan gadon ya yi ya janyo ta jikinsa, fusgewa ta shiga yi tana sakin wani sabon kukan. A sanyaye ya ce, "Na rasa me yasa kika canza? Me yasa ba kya jin magana ta yanzu?" Cike da takaici ta ɗago ta kalle sa. Mayar da kanta ta yi tana ci gaba da kuka. Ya sake rungume ta cike da rarrashi ya ce, "Ki ringa jin magana ta. Kin ji baby na? Kin ga gashi yanzu kin ɓata min kwalliya tun ban gama kallo ba. Daga yau ba na so ki ci gaba da sa'insa da ita. Kar na sake ganin kina min asarar hawayena." Ya ce yana lashe mata hawaye. Ta ɗago ta kalle sa ta turo baki ta ce, "To kai mata magana, ba ruwana da ita." "To gimbiyata, zan mata." Ya ce yana miƙar da ita tsaye, gaban madubi ya ja ta ya sake gyara mata fuska, ɗan kwalin ya ɗaura mata. Ta fashe da dariya ta ce, "Kai yaya, ba fa haka ake ɗaurawa ba." Ya ɓata fuska kamar wani yaro ya ce, "Meye wani yaya? Kar ki sake faɗa." A shagwaɓe ta ce, "To me zan ce?" Hararta ya ce, "Ni ma ban sani ba." Ta sake ƙyalƙyalewa da dariya, a hankali ta ce, "Baby love." Ya ware manyan idanunsa cike da jin daɗi yake kallonta, ta sa hannu ta rufe ido ta ce, "Kallon fa." Ta ɗage gira ya ce, "Maza ki ɗaura kar mu yi latti." Ita ma bata sake magana ba, a natse ta ɗaura ta yafa bel ɗin suka fita. Mufida da ta cika ta yi fam gaban mota sai huci take, ranta yana zaɓalɓala. Yana shigowa ta balbale sa da faɗa, a fusace ta ce, "Wai ni Honifi, me haka za ka wani je ka biye mata? Ku shanya ni a mota. Tunda ta nuna ba ta son zuwa, ba sai ka rabu da ita ba. Dole ne? Gaskiya ka daina, ni ba na so." Yazid ya saki baki cike da mamaki yake kallonta. Lokaci ɗaya ya ɗinke fuska. Ya daka mata tsawa ya ce, "Shut up. Ni sa'anki ne da za ki sa ni a gaba kina min faɗa? Kina cikin hankalinki kuwa?" Ba Mufi ba, hatta Nila sai da hantar cikinta ta kaɗa saboda tsawar da ya daka. Mufi ta yi tsilli-tsilli da ido tana raba ido, zuciyarta banda tafarfasa ba abin da take. Idanunta suka yi jazir tsabar ɓacin rai. Gani ta in ta yi shiru za ta iya ba da kanta a wajen yarinyar can. Ta buɗe baki duk da yadda take jin tsoro ta dake ta ce, "Honifi, ni kake wa tsawa akan na yi maka magana?" Sai ta buɗe motar ta fice a fusace kamar za ta tashi sama. Tsaki ya saki ya jiyo inda Lila take, fuska a ɗaure ya ce, "Tashi ki dawo nan." Jiki na rawa ta ɓalle murfin motar ta dawo gaba. Jan motar ya yi a fusace ya bar gidan. Mufida da sauri ta dawo. Dan da ma ba shiga part ɗin ta ba, jira take yi ya dawo ya lallashe ta. Ɗora hannu ta yi a ka tana bin bayan motar da kallo. Cikin wani irin yanayi ta saki wani uban ihu. Da gudu ta shiga part ɗinta ta yi cilli da mayafinta. Ta ringa rusa kuka, ji take kamar ta haɗiye zuciyarta. Sulalewa ta yi tsakar falon ta sake sakin wani irin kuka, ƙirjinta har zafi yake mata, zuciyarta kuwa wani irin bugu take. Wayarta ta raruma ta danna wa Momi kira. Tana ɗagawa ta saki wani irin kuka har shiɗewa take. Hankalin Momi ya tashi ta ce, "Ke daughter, me ya faru kike wannan kukan?" "Momi, na shiga uku, na lalace. Yaya Yazid ne." Mufi ta ce cikin tsananin tashin hankali da raɗaɗin zuciya. Hankalin Momi ya sake tashi ta ce, "Ke ki faɗa min me ya sami Yazid ɗin?" Tana kuka ta shiga shirya wa Momi abin da ya faru har da ƙarya a ciki. Huci kurum Momi take cike da takaici ta ce, "Kar ki ga laifin Yazid. Sharrin buzaye ne, ba abin da ba za su iya yi ba, amma ni na fi ƙarfinsu, zai zo ya same ni. Ni ne zan ji dalilin da ya sa ya wulaƙanta ki a gabanta." Kashe wayar Mufi ta ci gaba da kukanta, ƙirjinta da yake mata zafi ta dafe. Cikin azaba ta shiga murƙususu. Lokaci ɗaya ta fara fita a hayyacinta. Ganin numfashinta yana niyyar ɗaukewa ya sa ta tsayar da kukan da take tana dafe da ƙirjinta da take jin kamar zai tsage. Ba ka jin komai sai tashin karatu a cikin motar, fuskar nan tasa a ɗinke yake driving. Daidai wani ɗan ƙaramin mall ya tsaya, sai da ya daidaita parking sannan ya kashe motar ya fice. Nila ta bi sa da kallo tana taɓe baki, a ranta ta ce, "Wato ma ba zai ce ina zuwa ba." Wayarta ta fito ta shiga contact ta lalubo lambar Hajja. Ringing uku Hajja ta ɗaga ta ce, "Waye ne haka?" Nila ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ke wace ce?" Hajja ta ja wani mugun tsaki ta ce, "Kin ji jaraba irin ta mutane. Banda mutum haka kurum ya ringa asarar kuɗi a banza, ni fa bana son takura. Haka kurum da hantsin nan a damu mutane da kiran masifa. Oni Indo, ke ki ji wai wace ce?" Dariya kaɗan Nila ta ce, "Hajja, ni ce fa." "To ga ni nan dai zuwa, a ajiye min kayan daɗi." Daga haka ta katse wayar gami da game ta kamo tana bugawa har ya dawo yanda bai mata magana ba. Haka ita ma ta ja bakinta ta tsuke. Ta ci gaba da buga game ɗin har suka isa gida. Horn ya yi mai gadi ya wangale masa gate. Murmushi. Horn ya yi mai gadi ya wangale masa gate ɗin. Momi tunda ta ji horn ta san su ne.
Nan da nan ta ɗinke fuska, ledoji ya kwaso guda biyu ya miƙa mata. A jere suka shiga fat ɗin Momi. Sau ɗaya Momi ta kalle su ta ɗauke kai, Nila ta tsuguna cikin sanyin murya ta ce, "Momi, ina kwana?" Wani mugun kallo Momi ta watsa mata ta ce, "Da ban kwana ba kya gani? Makirar yarinya, munafuka, kin shiga tsakanin masoya, to wallahi a hirɗinki Yazid da Mufida sun fi ƙarfin asirinku. Kai kuma na dawo kanka." Momi ta ce tana kallon Yazid ta ci gaba da cewa, "Kai kana ganin ka kyauta? Duk da dai na san ba yin kanka ba ne, ka kwaso min wannan yarinyar ka bar min yarinya a gida saboda rashin mutunci. Ta yi maka magana ka gwasale ta. To wannan ya zama shi ne na farko na ƙarshe, kar na sake jin wata magana ta ɓullo daga bakinka. Banda aikin asiri ma da ba nunawa kake ba ka son ta ba, sai yanzu da aka zuba ma a lemo za ka fara wulaƙanta min yarinya. To kar na sake ji kuma kar na sake gani." Wasu zafafan hawaye ne suka kwararo a idanun Nila, cikin rawar murya ta ce, "Ki yi haƙuri Momi." "Dakata, ni ba mominki ba ce. Kar na sake ji yarinya, sai shegiyar kissa." Momi ta katse ta a fusace, Hajja da take tsaye tun sanda Momi ta fara zuba. Ta ƙarasa shigowa ta rungume Lila tana matsar ƙwalla, ta dubi Momi da ta wani iri tun shigowar Hajja. Ta ce, "I, lallai Amina, wuyanki ya isa yanka. Yanzu akan wannan tsohuwar guzumar kike zagar min jika takwara, to wallahi kwananki a gidan nan ya kusa ƙarewa. Yanzu ke Amina banda baki da tsoro, in yarinya a gidan banda baki da tsoron Allah, yarinya a gidan ubanta kike zaginta? Ni Indoto ai ta fi ki iko da gidan nan. Yau na ga mugun hali. Wallahi Lamiɗo bai yi sa'a ba. Ni dama tun da aka ce jinin bare-bari ce, na saddaƙar wa raina uwar yarinyar nan. Haka kika dinga nuna mata tsana ba gaira babu dalili don kawai ita 'yar gata ce. Iyayenta masu zuciya ne. Zuciyarki bugawa ne kawai ba ta yi ba saboda ƙyashi. Yanzu kuma kin dawo kan 'yarta. To wallahi bari Lamiɗon ya zo sai ya yi mana tsakani da ke. Sai kuma ta rushe da kuka ta ce, "Amma wannan mata ba ki da imani. Yanzu ko maraicin yarinyar nan ba za ki duba ba, ki sa ta a gaba ki ringa zaginta kina jifanta da munanan kalamai. Yanzu da ban zo ba dukanta za ki kenan. Ni dai Lamiɗo bai yi sa'a ba wallahi. Maimakon ya auro jinin Fulani, mu da zuciyarmu take a wanke tas ba mugun hali. Ya jajibo mana bare-bari irin mugun hali, ni dai Allah ya wadaran ɗan yau da ba za ka faɗa masa ya ji ba. Lalubo min shi Lamiɗo in ji ko yana sane da irin muguntar da matarsa take gwada wa marainiyar Allah. Jikin Momi yana rawa ta ce, "Hajiya ki yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba." A fusace Hajja ta ce, "Ai dama ba za ta sake faruwa ba har abada kuwa, don yau ba kya kwana a gidan nan." A sanyaye Nila ta ce, "Hajja ki yi haƙuri, Momi ta isa da ni shi yasa take min faɗa. Ni dai komai ya wuce." Yazid yana zaune kansa a ƙasa, idanunsa sun kaɗa sun yi jazir. Ransa banda tafasa ba abin da yake. Tunanin kalar hukuncin da zai wa Mofi kawai yake, don ya tabbata ita ce Ummul aba'isin wannan husumar. Hajja kuwa baki ta buɗe cike da masifa ta ce, "Ke dai wannan yarinya an yi mai baƙin hali. Ni za ki gwasale? Ni dai gaba ɗaya ban san dalilin da ya sa yaran nan suka auro min bare ba sai suka auro min bare ba. Sai ki ringa abu kamar wacce ake shanyewa. Ina ƙoƙarin ƙwato miki ‘yanci kina gwasale ni." A fusace Yazid ya tashi ya bar gidan, dukansu suka bi sa da kallo. Baki buɗe, Hajja ta lalubo wayarta ta miƙa wa Nila, a fusace ta ce, "Kira min Lamiɗo yanzun nan." Nila ta karɓi wayar a sanyaye ta ce, "Don Allah Hajiya ki yi haƙuri, laifi muka yi wa Momi. Shi ya sa take mana faɗa, ba sai kin faɗa wa Dadi ba." Momi kuwa addu'a take Allah ya sa Hajja ta haƙura, don sarai ta san halin Dadi a kan tsohuwar nan, zai iya cewa ta tafi. Tun ba ma ya ji irin cin mutuncin da ta yi wa Nila ba. Kama Hajja Nila ta yi da ta dage sai an kira mata Dadi. Da ƙyar ta lallaɓa ta suka fita daga falon bayan ta ajiye wa Momi leda. Ɗaya Momi ta raka su da harara, zuciyarta banda ta farfasa ba abin da take yi. Da ƙyar Nila ta rarrashi Hajja, sai huci take tana surfa masifa. Sai yamma sosai Yazid ya dawo. Momi bata ce masa komai ba, suka yi mata sallama ciki-ciki ta amsa. Haka a mota ma kowa da irin saƙe-saƙen da yake yi. A wani haɗaɗɗen waje ya tsaya ya sai musu gasasshiyar kaza. Sanda suka je gida magariba ta kusa, leda ɗaya ya miƙa mata ya riƙe ɗaya. Fuska a ɗaya ya tura ƙofar fat ɗin Mofi. Turus ya tsaya yana kallon ‘yar aikin da take goge aman da Mofi ta yi. Ajiye ledar ya yi ya ƙarasa inda take, idanunta a lumshe suke. Sai fidda wani irin numfashi take tana riƙe ƙirji.
Gabansa ne ya faɗi, ya tallafo ta jikinsa sosai ya shiga kiran sunanta. Buɗe ido take tana lumshewa a tsananin jigatar da ta yi. Sauri ya ɗauke ta cak ya nufi compound ɗin gidan, a mota ya sa, da gudu ya ja motar ya bar gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.